Aliya ta fito da safe ba tare da ta fito ta gaida iyayenta ba, kawai sai da ta ji muryar mahaifinta zai fita. Sannan na fito na sunkuya ina gaishe shi, ina maganan ya bani kuɗin break sannan yi makaranta. Har yayi ta min faɗa. Ya za a ce tun safe yarinyar tana kwance akan gado ba ruwanta da karatu waye waye da sauransu. Sunana Halima Isa, wacce aka fi sani da Aliya a cikin shirin Daɗin Kowa. To, ita dai Aliya 'yar Kano ce, mahaifina ɗan Kano ne, mahaifiyata 'yar Adamawa. So a nan suka zauna suka yi rayuwa, aka haife ni a nan ƙofar Kabuga. A nan na girma, na yi karatuna a nan Nasara Academy Primary School. Na je KCC na yi Junior Secondary School. Sannan na sake dawowa Nasara na kammala karatun secondary ɗina. Daga nan na tafi can Southern Kaduna, na nemo kwalin NCE certificate ɗina. Daga nan kuma na zo na sake ɗorawa yanzu, har yanzu dai ina karatu. Eh to, na daɗe gaskiya ina da sha'awar yin fim, sai kuma Allah bai yi hakan ya faru ba. Har na zo na fara irin gwada yin rubutun labari haka. Ina yi, akwai wani producer da na sani, na yi mai magana, na nuna mai, ya duba, ya yi correcting ɗina inda ban yi daidai ba, ya nuna mai inda zan improving da sauransu. Na nuna mai ga abin da nake son yi, ya dinga yi min haka haka dai kawai. Daga ƙarshe na zo na watsar da shi, na ci gaba da natsuwan wajen tsara labarai na da yanda ya yi min. Daga nan wata rana ina zaune a gida sai na ji kira an ce Arewa 24 suna audition a Daɗin Kowa, in duba a Instagram page ɗinsu. Na hau na duba na gani, na yi audition na tura. Bayan kwana 2 aka kira ni aka ce na zo Arewa 24. Na zo nan ma na sake audition, na koma gida sai aka sake kira na aka ce na zo da CV ɗina, sun ɗauke ni, sun gamsu da audition ɗin da na yi. Eh, sin ne wanda Aliya ta fito da safe ba tare da ta fito ta gaida iyayenta ba, kawai sai da ta ji muryar mahaifinta zai fita. Sannan na fito na sunkuya ina gaishe shi, ina maganan ya bani kuɗin break sannan yi makaranta. Har yayi ta min faɗa. Ya za a ce tun safe yarinyar tana kwance akan gado ba ruwanta da karatu waye waye da sauransu. Shine sin ɗina na farko. Gaskiya akwai sinasinai guda biyu da ba zan taɓa manta da su ba. Na ɗaya da muka yi da Mubarak, sai kuma wanda muka yi da Badaru. Saboda ita Aliya dama a shirin ya ce wacce take son, misali a ce ita ya soyayya ce, amma ita take nuna son fiye da su samarin da take soyayya da su. So akwai sin ɗin da Mubarak ya biyo ni har gida ya ci min mutunci, duk dai akan duk ina son sa akan gidansu, mahaifiyarsa ta mai magana a kaina. Haka shi ma Badaru the same thing ya sake repeating ɗin kansa. Ya biyo ni har gida, har ƙofar gida, bana manta da wannan sin ɗin. In ana abin sai nake ji kamar da gaske ni ɗin ake gaya wa Halima ake gaya ba Aliya ba. Abin ya min ciwo gaskiya. Kwalliya. Gaskiya ni ban da ma da hoda a gida. Bana kwalliya sai dai occasionally haka in ta kama. Gaskiya to alhamdulillah, ci gaban da fim ya kawo min ba za su misaltu ba, sai dai godiya ga Allah. Akwai wasu wuraren da mutum zai je ya samu alfarman wannan fuskar nasa da ya sani da aka sani a yi mai da dai sauransu. To a maza dai ina da taurari mutum biyu, a mata ma ina da taurari mutum biyu. A maza ina da Sadiq Sani Sadiq da Abba Al-Mustapha. A mata kuma ina da Hadiza Gabon da Jamila Nagudu. Acting ɗin sai yana matuƙar burge ni. In suna acting gani nake kamar kawai a zahiri abin yake kawai. It's real. Saurayi na ɗaya. Abinci? Gaskiya ni kusan komai indai ana ci In dai ina jin yunwa kawai abinci na ne, ban da wani favorite abinci.